Da wannan kwamishina na local government, ina tabbatar maka cewa wallahi ba ƙaramin nasara ba ce ga mutanen Kebbi, kuma ba ƙaramin nasara ba ce ga shi kansa gwamnan da Allah ya haɗa shi da Alhaji Abubakar, kwamishina na local government. Ya yawa Dutsen Mari. To wannan Dutsen Marin da kake gani ɗan halak ne, kuma mutum ne mai tunani, mutum ne mai daraja, mutum ne da yake girmama watan mai girma gwamnan Kebbi, kuma ra'ayinsu izo daidai, buƙatar su ta zo daidai, buƙata ba ta kai ba, buƙata ta al'umma, buƙata ta jiha. To ina tabbatar maka Abubakar Dutsen Mari, kwamishina na local government kuma shugaban kwamishinoni, ina tabbatar maka wannan ɗan juma ne da ɗan jummai tare da shi da mai girma gwamna. Sannan mai girma gwamna, kar ka mance, ya zo isa mu bayan Allah waɗanda ba su da yadda za su cutar su, kuma ya zama wajibi ne sai an fitar su ƙasashen waje. Izo isa hannu ya ce duka kowanne wanda cutarsa ta kama sai an fitar da shi waje, a fitar da shi waje. Ya sa hannu a kai. Yanzu waɗanda za a kai ƙasar Laraba da waɗanda za a kai Turai da sauransu suna nan, an riga an yi bagu. To alhamdulillah. To haka idan ka zo jihar Kebbi, idan ka ɗauki Dr. Nasiru Idris, watan gwamnan Kebbi, kuma za ka ga cewa watan Ƙauran Gwandu, za ka ga ba a taɓa yin gwamna a wajen irin shi ba. Wane ne Nasiru tukunna? Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu, za ka ga cewa mutum ne wannan itaso a gida na girma, mutum ne wannan itaso da mutunci, ɗan mutunci, wannan yake da tarbiyya ta mutunci, yake da tarbiyya ta zamantakewa. Kaga dai ai ya kusan ya riƙe watan ƙungiya ta Labour.
Ƙungiyar ƙwadago.
Ƙungiyar ƙwadago. Zaka ga cewa ƙungiyar ƙwadago ba su taɓa zuwa sun goyi da bayan wani ɗan takara ba, amma shi suka zo suka ce suna goyon bayansa saboda mutuntaka da sanayya da girmamawa da sauran watan abubuwa na alheri da Nasiru ya yi. Zaka ga waye Nasiru? Dr. Nasiru mutum ne shi da itaso a gidan alheri. Dr. Nasiru mutum ne mai mutunci, mutum ne mai kima. Zaka ga a lokacin da ike yaƙin neman zaɓe, wa mutane alƙawarin cewa in Allah ya soya da Allah ya bashi gwamna, da mutumin da yake jam'iyyarsa da wanda baya cikin jam'iyyarsa, duka alherai na gwamnati zai same su. To alhamdulillah.
Ba bambanci kake?
Babu bambanci. Kuma yanzu to ai shi yanzu gaba ɗaya ma zaka ga yan PDP ma san sa suke, yan kowace jam'iyya san sa suke, saboda mutuntakarsa, saboda ganin kimar al'umma. Sannan kuma shi shi kaɗai ne tilo a jihar Kebbi da gwamnoni biyu suka yi aiki ba su gama ba, ya zo ya ce ai dukiya ta mutanen Kebbi ce, don haka ya ɗauki aikin gwamnan farko sannan da gwamna na biyu duka gaba ɗaya a zo a yi aiki ya gama da su. Akwai sakatariya, za ka ga cewa tsohon gwamna na farko shi ne ya fara yin ta, sannan gwamna na biyu shi ma izo ya kasa yin ta, amma ina zuwa ice wannan dukiyar mutanen Kebbi ce, don haka sakatariyar nan ya ba da umarnin a zo a ci gaba sai an gama ta domin watan jin daɗin mutanen Kebbi baki ɗaya. Shi shi kaɗai ne a Kebbi ya fara yin wannan. Sannan za ka ga cewa gwamna ne shi shi kaɗai da aka wayi gari ya ƙara ma'aikata albashi, sannan ya biya su kuɗin hutu. Wata jihar idan an je kuɗin hutu ya fi shekara nawa ba a biya. Sannan ya ƙara musu albashi. Shi shi kaɗai ne yake da wannan tarihin a North West ma, ba ma tukunna Kebbi ba. Yau an wayi gari an ƙara musu albashin, an ba su kuɗin hutu, an yi duk abin da za a yi. Kaga wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Sannan da lokacin da muka je kamfen da shugaba Muhammadu Buhari Kebbi, ai sai kusan ka je cikin gari ma sannan ka gane ka je Kebbi, kuma hanya ɗaya ce idan kuka sauka daga airport zuwa gidan sarki. Amma yanzu ka je Kebbi Kan ka shiga garin Keffi an wadata su da sola, kai da gani ka san cewa ka zo birni saboda sola haskenta.
Wai a cikin waɗannan watanni 3 zuwa 4n da ya yi karagar mulki?
Wallahi a cikin wannan watanni 4 ɗin wallahi yayi wannan aikin. Yanzu idan ka je Keffi, abin sha'awa, abin farin ciki, ina tabbatar maka cewa wallahi yanzu idan ka san ka je Kebbi a baya, to yanzu idan ka je sai ka ce, kai, wannan mutumin ina yake samun kuɗi yake wannan aiki? Da titi idan ka zo daga iyafar sai gidan sarki, babu inda zaka je ka ga birnin Kebbi ko lungu da saƙo, amma yanzu ya farke titina ko ina da ka sani, lungu da saƙo za a je a ga kowanne area a cikin birnin watan Kebbi. Wannan aiki ne na Dr. Nasiru Idris, Allah ya saka mashi da alheri.
To masu sauraro, kamar da kafin mu ɗora, kamar yadda kuka ji tun da fari, muna tattaunawa ne da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda, wanda a wannan lokaci kun ji irin bayanan da ya yi dangane da yadda kamun ludayin gwamnatinsu ta tarayya ƙarƙashin jagora Sanata Bola Ahmed Tinubu da na'ibinsa Sanata Kashim Shettima yake ci gaba da garawa, hususan kan mataki na baya-bayan nan da suka ɗauka akan rage ko kuma janye takunkumin da aka sanya wa masu musayar kuɗi da suke shigo da kayan masarufi kimanin guda 43 cikin wannan ƙasa, ciki har da 'yar sarki da ake kallonta a daidai wannan lokaci, wato shinkafa kenan da siminti, wanda ake ganin suna neman kuma a wannan lokaci su gagari kundila.
Sannan
Kun ji bayanan da Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda ya yi akan wannan ba'ari da yake ganin cewa zai taimaka wajen kawo sauƙin raɗaɗin da al'umma suke ciki. Daga bisani ya fara tambihi game da yanayin wasu daga cikin gwamnonin wannan shiya ta arewa maso yammaci ko arewacin wannan ƙasa suka fara kamun ludayinsu, hususan na jam'iyyarsa ta PDP, wato APC, da yake cewar suna rawar a zo a gani, wadda al'umma za su ce son barka idan al'amura suka ƙara nusawa, tunda wai an ce dama duk juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gano ta. Ya gangaro kan batun yanayin da Dr. Nasir Idris ya fara sauke nauyin da ya ɗaukar wa al'ummar jiharsa ta Kebbi, wanda kuma kuka ji irin bayanan da ya yi game da alƙawarin sauke nauyin wasu daga cikin aikace-aikacen da gwamnoni guda biyu da suka gabace shi suka yi a wannan jiha ba su kai ga jallin kammalawa ba. Aiki ya yi tsumbure ba tare da an kammala ba, kuma ake neman a bar su. Kuma kun ji ciki har da ita wata sakatariya da ke wannan jiha ta Bauchi da yake faɗi da ke jihar wannan Kebbi, da yake faɗin cewar ita kanta wannan sakatariyar yanzu haka aiki ya kankama a cikinta. Ka ɗauko bayani, Alhaji Abdulmajid, kan wasu daga cikin tituna da kace ya fara ɓarkewa, ayyuka na raya ƙasa kenan, duk da kasancewar ka yi bayani akan wasu sololi da kace yanzu idan ka je zaka tabbatar ka shiga cikin birni na Kebbi, wanda yake haska cewar gwamnati na aiki a daidai wannan lokaci.
Gaskiya ne.
Kamar titunan sun kai guda nawa waɗanda yanzu za a iya kallon a matsayin cewar za su samu wannan tagomashi da Dr. Nasir Idris yake ƙoƙarin saukewa al'ummar?
To yanzu dai na farko an faffarke, don haka kuma ba a daina farkewa ba. Ballantana don haka yanzu ba ni da adadin, watan adadin yawansu, amma na tabbata waɗanda yanzu aka farke suna da yawan gaske. Sannan so ike birnin gaba ɗaya i farke shi gaba ɗaya yanda ta ko'ina za ka zaga kowanne irin lungu da saƙo kake so. Sannan bayan haka, Dr. Nasiru, gwamnan Kebbi, Ƙauran Gwandu, ya sake ba da wata himma. Matasa, ina tafiya da matasa a gwamnatinsa. Sannan ya ɗebi matasa a gwamnatinsa. Kasan gwamnati ba ta yiwuwa sai da matasa. To duk alƙawarin da iyi yanzu ina cika matasa. Sannan idan kana so ka san wane ne Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu, ka je ka tambayi maƙotansa. Da zai tashi daga tsohuwar unguwarsa, mutane ca suka ce ba zai tashi ba, saboda dangantakarsa da al'umma da mutuntawa da alheri da yake musu. Wasu hakuka suka ringa yi cewa ba zai bar unguwar nan ba.
Yace ku yi haƙuri, duk abin da nake muku zan ci gaba da muku ko da na koma waccan unguwa.
Wato inda gidansa yake.
Inda gidansa yake, tsohon gidansa a baya. Kuma i ƙaura i koma wata unguwa, amma duk da haka bai bar waɗannan maƙotan nasa ba. Ka san ko a musulunci zaka so Nasiru, domin ma'aiki yake cewa kudu da kai da yamma da kai da gabar da kai da arewa da kai, gida 40 duka maƙotanka, watan ka kyautata musu. To shi sama da gida 100 a kudu da arewa da yamma da gabar, sama da gidaje 100 yake kyautatawa tun kafin fa izo haka, tun lokacin yana wannan ƙungiya ta Ta ƙwadago.
Ƙwadago.
Haka nan yake, saboda ya gaji abin alherin ne, kuma mai alheri ne. Sannan bayan haka,
To kafin mu ɗora a kai, kwamanda, jihar Kebbi jiha ce da za a iya kallo a matsayin jihar da take ta yi shuhura ta fannin aikin gona.
Gaskiya ne.
Wato noma kenan.
Gaskiya ne.
Daga zuwan Dr. Nasiru Idris ya yi wa manoma wani yunƙuri ta fuskar yadda za a ƙara ɗabbaƙa ko kuma ciyar da aikin gona a wannan jiha, tunda ko a baya an ga irin ƙoƙarin da ake ganin cewar manoman jihar sun yi yadda suka ƙara bunƙasa noman shinkafa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Wadda tana cikin sahun gaba a cikin jihohin da ake alfahari da ita da wajen ciyar da wannan yanki da shinkafa wadda yanzu ita ce gidan kowa da
Ƙwarai da gaske, a arewa ma gabaki ɗaya wajen ciyar da wannan yanki na arewa. Gaskiya ne.
Naira miliyan 2,000 ake magana cewar Dr. Nasiru ya bayar. Ta ina kake tunanin wannan kuɗi za su sauka ga manoman? Tunda an ce sau tari idan gwamnoni sun yi irin wannan yunƙuri, manema ne suke karɓe kuɗin, ba manoman da suke ƙasa waɗanda suke yin aikin da suke ciyar da jiha ba ko ƙasa.
To Ƙauren Gwandu, gwamnan Kebbi, da itashi na farko ina zuba idanu, kuma shi ɗan Kebbi ne, ya san manoman, ina tausayin talakawa manoma, sannan ya san ƙididdiga duk wanda ike da manomi na asali, ya san na bogi. Sannan kuma Allah ya haɗa shi da abokanan aiki, su ne kwamishinoni masu mutunci, masu hankali, waɗanda ba za su ci amanarsa ba. Saboda ka san wani abu ɗaya, idan kai azalimi ne sai Allah ya haɗa ka da abokan aiki azalumai. In kai adali ne sai Ubangiji ya zaɓo maka abokanan aiki adalai. Uwa inna ya zaɓo masa watan kwamishina na local government Abubakar. Na farko shine shugaban kwamishinoni a Kebbi, sannan kuma shine kwamishina na local government. To wannan da Allah ya haɗa Nasiru da wannan kwamishina na local government, ina tabbatar maka cewa wallahi ba ƙaramin nasara bace ga mutanen Kebbi, kuma ba ƙaramin nasara bace ga shi kansa gwamnan da Allah ya haɗa shi da Alhaji Abubakar, kwamishina na local government.
Wato Dutsen Mari kenan.
Ya yawa Dutsen Mari. To wannan Dutsen Marin da kake gani ɗan halak ne, kuma mutum ne mai tunani, mutum ne mai daraja, mutum ne da yake girmama watan mai girma gwamnan Kebbi, kuma ra'ayinsu izo daidai, buƙatar su ta zo daidai, buƙata ba ta kai ba, buƙata ta al'umma, buƙata ta jiha. To ina tabbatar maka Abubakar Dutsen Mari, kwamishina na local government kuma shugaban kwamishinoni, ina tabbatar maka wannan ɗan juma ne da ɗan jummai tare da shi da mai girma gwamna. Sannan mai girma gwamna, kar ka mance, ya zo isa mu bayin Allah waɗanda ba su da yadda za su cutar su, kuma ya zama wajibi ne sai an fitar su ƙasashen waje. Izo isa hannu ya ce duka kowanne wanda cutarsa ta kama sai an fitar da shi waje, a fitar da shi waje. Ya sa hannu a kai. Yanzu waɗanda za a kai ƙasar Laraba da waɗanda za a kai Turai da sauransu suna nan, an riga an yi list ɗinsu, yanzu za su tafi, ya fitar da kuɗin cash. Ka gaya mini in ba mai tausayi ba, a yanda yanzu su kansu watan masu mulki suke tsotsar jinin talaka, wanda ba shi suke so ba, abin da suke buƙata kawai mulkin su. Idan ba mai girma watan Dr. Nasiru Idris, gwamnan Kebbi ba, babu wannan ita taɓa yin irin wannan. Shi yasa na gaya maka ayyukansa suna da yawan gaske.
To amma ba irin watakila kuɗaɗen nan ne da gwamnatin tarayya ta raba wa gwamnoni da kake cewar wai shi ne yake yin hakan, ya yi amfani da su wajen yin irin waɗannan abubuwan da kake ta faɗa ba?
To ai dama abin da aka ce wannan kuɗi idan an raba ya kai ga talaka, kuma ya kai ga talakan. Kuma ina tabbatar maka wannan, ka je ka tambayi mutanen Zamfara, Ba magana APC, ba magana PDP, ba magana ma 'yan ba ruwanmu na wanda ba sa siyasa. Abincin da aka raba, buhu buhu aka raba.
A Kebbi?
A Kebbi. Wannan ike mun ji wata jiha ma saboda lalacewa, taliya ƙwaya ɗaya, watan me ake kira a cikin katan ɗin, ka san ina jin sun kai Leda ɗaya ake raba mutum huɗu.
Leda ɗaya.
A wannan ɗin nan lokacin state ɗin nan yanzu da aka ce gwamnan an kore shi daga kan gwamnatin a tribunal, haka suka ringa faɗa. Don haka kowa ya sani.
Ai Suke ƙoƙarin yi musu.
Ba yarfa bane, an yi an yi interview da su Wallahi huɗu ake rabawa ake ba su.
Leda ɗaya ta ina za a samu a raba ta?
Amma kaga shi buhu buhu ya dinga bayarwa. Ice kuma kuɗi da aka bayar na dan a taimaki talakawa na Kebbi, duk wanda yake Kebbi da baƙo ma da yake Kebbi bai ɗauke ba, a ba kowa, saboda shi na kowa ne. Ba a taɓa gwamnati irin wannan a North West ba.
To kuma kana ganin wannan kuɗi naira miliyan 2,000 da ya bayar, idan har an yi sa'a sun sauka ga manoman da Allah ya sa suke yin aikin gona, Za su taimaka wajen bunƙasar tattalin arzikin jihar idan aka yi
Za ma su sauka. Ai yanzu ma bayan wannan kuɗin, yanzu muna kiran Ahmad Bola Tinubu, tunda muna da sanayya da shi, muna da dangantaka da zamu gashi direct. Lalle ne a kula da gwamnan watan Kebbi, Dr. Nasiru Idris. Wajibi ne a sakan masa abubuwan da ba a sakarwa da wasu gwamnoni a arewa ba, domin ƙasarsa ita ce ƙasar noma, kuma sannan ƙasar kiwo, kuma sannan ga ruwa wajen kifi. Wajibi ne a bashi fifiko, domin gwamnatocin baya da suka huce an ba su fifiko, amma da yake mu a cikin watan APC muke, mun san abin da aka yi, mun san na gaskiya, mun san na ƙarya, mun san manoman da aka yi wa ƙarya, wasu an ba su, daga ƙarshe aka zo aka janye, aka ba su ladan gabe.
A cikin jihar
A cikin jihar ta Kebbi mun sani waɗanda gwamnonin da suka yi baya, wanda aka ba su biliyan nawa aka ba su, amma daga ƙarshe ɗungushe suka ringa wa mutane. To Nasiru ya bambanta da wannan. Dr. Nasiru wannan kuɗi zai je hannunsu. Shi yasa Ahmad Bola Tinubu gaba da gaba za mu gaya masa lalle a taimaki gwamnan Kebbi. Ballantana dama shi Kashim Shettima, boss ɗina a siyasa, wanda yake duk abin da na gaya masa yadda yake. Kuma na matsa maganar Nasiru, na ce gwamnan Kebbi wajibi ne ku tsaya ku kashe kuɗi a wajensa, domin ƙaruwa ba mutanen Kebbi ne kawai suke ƙaruwa da gwamnatinsa ba, mutanen Sokoto suna ƙaruwa da gwamnatinsa, sannan mutanen watan wannan Neja suna ƙaruwa da gwamnatinsa, mutanen Zamfara suna ƙaruwa da gwamnatinsa, hatta maƙotanmu mutanen Nijar suna ƙaruwa da gwamnatin Dr. Nasiru.
Amma ta ina kenan kake tunanin waɗannan jihohi da
Saboda tattalin arzikin idan yana gumbara da noman duka gaba ɗaya, babu wanda baya zuwa izo yayi cirani, yayi leburanci, a bashi ladansa, ya azurta, ya samu abin da zai je ici da iyalinsa. Wannan ita ce hujjata.
To amma kwamanda, zamanin tsohon gwamna Atiku Bagudu ya yi wani tsari da ya yi haɗin gwiwa da gwamnatinsa da kuma gwamnatin jihar Legas, da suka zo aka yi aiki wajen haɓaka noman shinkafa, wadda aka yi taimaka wajen ƙara zaburar da manoma a wannan jiha. Shi Dr. Nasiru yana da irin wannan ƙuduri ne, ko kuwa shi yana ganin cewar shi da ƙafarsa zai tsaya wajen ganin ya tallafi manoman nan, ko kuma gwamnatin ta shiga ita ma ta sa hannu wajen yadda za a ciyar da wannan fanni?
To ai shi sa muka ce gwamnatin tarayya ta shigo gaba da gaba ta bashi goyon baya fiye da ta Bagudu. Saboda za a ga ta Bagudu, mutanen Lagos sun zo sun sa hannun jari. Amma abin da muke buƙata, kafin mutanen waje su zo, a ba kuma na cikin gidan jari, a gwada su. Manoma na gaskiya, ba maƙaryata ba, na buge ba. Ka fahimta? To shi yasa za a ga gwamnatinsa ta fi gwamnatoci guda biyu na baya niyya alheri ga al'umma, jin tausayin al'umma, sannan kuma juriya ga al'umma. Shi yasa nake ce maka gwamnan Kebbi kusan ba a taɓa samun gwamna da yake kishin al'umma, yake kishin jiharsa irin Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu ba. To shi yasa muke cewa gwamnati ta dama, kamar ina nake gaya maka, na je ni gaba da gaba na faɗawa mai girma Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa, na ce na san halinsa, mutum ne wannan ike da zuciya, kuma mutum ne idan ka kawo masa maganar watan 10% ko 0% ma zai maka faɗa ya ce a'a.
mataimakin shugaban Shi dakta?
Shi da kansa Dr. Nasiru baya cin 20% bare 10% ko kuma wani abu.
An ce fa Sunnar gwamnoni ce, duk wanda ya zo wannan ba wani abu ba ne ba, sun sunnanta wa kansu.
A'a, shi wannan ai akwai tsoron Allah a tare da shi, kuma akwai tausayi. Duk mutumin da yake jin tausayi ya tashi a gidan manyan mutane, iga yanda ake cuɗeɗeniya da malamai da sarakuna da talakawa, Allah ya sai ya tsare shi daga wannan. Ai ina da rufin asiri, kuma rufin asirin da yake masa Allah ya masa, alhamdulillah, ya gode wa Allah, ba sai ya ci wani 20% ba. Shi abin da yake buƙata, mutanen Kebbi su zama masu dogaro da kansu, su zama mutane ne wanda za su zama mutane wanda zai yi alfahari da su kuma su yi alfahari da shi a lokacin gwamnatinsa. Abin nufarsa kenan. Kuma Dr. Nasiru za ka yi mamaki saboda yanda yake son watan talakawan Kebbi, inda ike ƙaunar talakawan Kebbi, baya so iga rago a Kebbi. Saboda menene? Allah ya musu ƙasar noma. Ni kaina yanzu ka gani manomi ne, kuma ina da gona a Bunkure, kowa ya sani. Duk wanda ka je Bunkure ka ce ina gonar Kwamanda ta Kano zai je.
Ta Kano kenan.
To yanzu zan ƙara gona a Kebbi.
Au.
A sosai kuwa, ai ni manomi ne.
Kai ma shinkafar za ka yi ko me?
Ai dama shinkafa ma nake yi a nan da masara. Don haka yanzu zan je can in ce, mai girma gwamna, ka bani gona zan yi noma. Saboda ai shi yasa ka ga na gagari sauran 'yan midiya, saboda duk galibin su zaka ga duk manyan wata ne, amma za ka ga kwamanda watan ƙoshashe ne. In ka zo ka duba kamannin kwamanda ma da rufin asirin da Allah yi mini, ka san ban dogara da siyasa ba.
To kwamanda, misali sau tari Ana kuka da wasu daga cikin gwamnonin Arewa na rashin zama a gida domin su ji koke-koken al'ummarsu ta fuskar yadda za su tallafi rayuwarsu, wadda zai taimaka wajen a kawo ƙarshen wasu matsaloli da al'ummar ke ciki.
Saboda ɗan kasuwa ne ni.
Izuwa yanzu daga kamun ludayin Dr. Nasir, kana ganin yana cikin jerin gwamnonin da suke zama a jiharsa domin ganin ya ciyar da rayuwar al'ummarsa, ko shi ma ɗan guduwa Abuja ne yana wataƙila neman wasu abubuwa a can birnin tarayya?
To na farko dai Dr. Nasiru mutum ne shi wanda ya tsaya a cikin al'ummarsa. Kuma in ka ga filan ɗin da yake akan harkar tsaro yanzu a jiharsa, ba za mu faɗa ba domin harka ce ta security. Amma ina tabbatar maka nan gaba kaɗan sai an wayi gari ka rasa ɗan ta'adda a Kebbi, saboda niyyar da ike da ita. Sannan bayan haka, idan ka ga ya je Abuja, to ya je ne saboda neman alfarmar jiharsa, amma bai je don ya zauna ba. Ai shi baya ɓuya. Shi kaɗai ma da daddare yawo ike ije ya ga me ya kamata a yi, me ya kamata a yi. Na rintse maka da girman Allah. Wanda yake ka gaya min gwamnonin da za su je su ringa yawo da daddare suna duba al'amarin al'ummarsa ba tare da jiniya ba. Can dare wajen ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 2, za ka ga Dr. Nasiru ina zagayawa cikin birnin Kebbi da sauransu. Kuma birni da ƙauye, ina so in gaya maka yanzu local government da aka ware mata kuɗi, da ma'aikatan local government da dukkan wani mutum a local government, ya ware kuɗi na musamman. Yanzu kuɗin ma da ake ganin ba su taɓa samu ba sun samu a ƙarƙashin Dr. Nasiru. To shi yasa Dr. Nasiru, bari in gaya ma gaskiya, mutum ne da isa ba bauta wa al'umma, mutum ne da isa ba kula da rayuwar al'umma. Shi yasa ina tabbatar maka Dr. Nasiru mutanen Kebbi suna tare da shi. Kuma ba a taɓa yin gwamna zaɓaɓɓe da mutane suka yadda mutum ne mai amana a jihar Kebbi ba irin Dr. Nasiru.
To kwamanda, daga cikin wasu abubuwa da manazarta suka hango da suke ƙara ta'azzara wannan matsala ta rashin tsaro, akwai gwamnoni da suke riƙe wa ƙananun hukumomi haƙƙoƙinsu na rashin baya zuwa hannun shuwagabannin ƙananan hukumomin da za su yi tasrifi wajen tallafar rayuwar al'ummar da suke ƙananan hukumomi, musamman ma na yankunan karkara.
Gaskiya ne.
Izuwa yanzu da shi Abubakar Dutsen Mari yake riƙe da matsayin kwamishina na ƙananan hukumomi, ya yi wani yunƙuri ne na ganin cewar ƙananan hukumomi an sakan musu mara sun ci gashin kansu, kamar yadda gwamnatin tarayya ta kullum take rajin cewar kuɗaɗe na gwamnatin jiha ya tsaya a gwamnatin jiha, na ƙananan hukumomi ya sauka lalitar ƙananan hukumomi, domin ganin idan har ƙaramar hukuma an samar da abubuwan da ake buƙata, to shi kansa wannan matsala da ake ganin ta ta'addanci tana yawaita, ba za a samu yawaitar ta a cikin wannan al'umma tamu ba?
To ka san shi wannan magana ce ta watan doka. 'Yan majalisar tarayya za su iya doka cewa a ba jihohi 'yancin kansu, sannan ta sauko ƙasa ga gwamnoni da 'yan majalisar jiha. To amma shi mai girma gwamnan Kebbi a shirye ike da idan dokan nan ta sauko zai samu 'yan majalisar tarayyarsa da 'yan majalisar jiharsa da kuma kwamishinoninsa a sa mata hannu, domin so yake a raye Kebbin. A ba yanzu nake gaya maka ba, nake ce maka ya ware kuɗi musamman saboda ma'aikatan local government da sauransu, dukka babu wanda ike ba a bashi bai ji daɗin demokuraɗiyya ta wannan wata hudun ba. To kaga a shirye ike, don haka mutum ne wannan ike son ci gaban jihar Kebbi, kuma baya ƙauna uwa inda na gaya maka babu ruwansa da 20%. Haka kuma mai girma shi Abubakar, chairman na kwamishina na local government Dutsen Mari, shi ma a shirye ike, domin uwa inda na gaya maka kamannin mai girma gwamna, kamanninsa tausayi da jin kai da tausayin al'umma da taimaka al'umma.
Dutsen Mari.
Haka shi ma Abubakar Dutsen Mari yake, kwamishina na local government, a shirye yake idan an kawo wannan doka, gwamna a shirye yake isa mata hannu, saboda ba dan wani abu ba, dan jin daɗin mutanen jihar Kebbi.
To kwamanda, tun da daga lokaci ya fara kwararo mu, a gurguje, a baya ka ɗan fara sharhi kan hukunci da kotun ƙorafe-ƙorafen zaɓe, ma'ana tribunal, ta yi kan sahihancin zaɓen da aka yi wa Dakta Nasir Idris Ƙauran Gwandu, wanda a wancan lokaci kotu ta tabbatar da nasarar da ya samu, ta yi watsi da buƙatar da waɗanda suka kara da shi suka gabatar na rashin amincewarsu ga sahihancin zaɓen da aka yi masa. Bayan wancan hukunci da aka yanke, su kuma sun ce sun yi watsi da shi, ba su gamsu ba, don haka ma za su tafi zuwa kotun ɗaukaka ƙara domin ganin sun ci gaba da neman hakkin abin da suke cewar mutanen jihar Bauchi a Kebbi su suka yi wa. Menene wataƙila wannan kana ganin ba zai zama muku ƙalubale ta fuskar yadda shi dakta yake fara aiwatarwa da al'umma aikace-aikace ba?
Ai tun da gwamnati, tun da kotun Ahmad Bola Tinubu ba ta zama mana ƙalubale ba, ta dakta ba za ta zama ƙalubale ba, saboda mutum ne Allah ina tare da shi, mutanen Kebbi suna tare da shi, kuma suna yin addu'a ta fatan alheri a gare shi, kuma za su ci gaba da yin addu'a. Ina kiran mutanen Kebbi, ku ci gaba da yin addu'a, Allah ya ƙara tabbatar da gaskiya gaskiya ce, kuma waɗannan opposition ɗin ba za su samu nasara ba. Domin to wai su waye ma opposition ɗin? 'Yan takarar PDP ne, amma duk magoya bayan PDP idan ka kasa su 10, kashi 7 suna tare da Dr. Nasiru, domin alherinsa na kowa da kowa ne, duk wannan ike Keffi alherinsa ne. Don haka muna tare da nasara da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai kuma har yau zan sake komawa Zamfara saboda gwamna Dauda Lawan. Dauda Lawan.
Kebbin kenan.
Dauda Lawan, ka san ni duk inda mutum ike mai alheri ina tare da shi. Ba ɗan siyasa ne ni da zan zo in ce a ra'ayi a kana ina. General Colin Powell ɗan Republican ne, amma da Barack Obama ya fito sai ya ce ya fi ɗan takarar shugaban ƙasarsa inganci, don haka Barack Obama ya zaɓa. Kaga su suka koya mana demokuraɗiyya, kuma demokuraɗiyyar su ta fi sama da shekara 200. Ya fito ya faɗi wannan. To don haka mu ra'ayi ne wannan, idan muka ga ina kyautata al'umma, shi isa nake tare shi ma da Dauda Lawan. Kwanan nan ai kaga yayi tafiya, ya je South Africa, ya je ina ne, yayi odar watan motocin nan APC wannan bullet baya kama ta.
Bullet proof.
Bullet proof. Sannan bayan haka local government ɗinsa 14 ya ce a fito da mutum 300 uku a zo a yi musu training. Idan an musu training kuma za a ba su makamai. Domin misali idan kana watan local government ɗinka, kai ka san 'yan local government ɗin mutum 300 sun san makwantar waɗannan mugayen. To don haka jami'an tsaro da soja da civil defense da police da sauran waɗannan za su shiga. Don haka kwanan nan za a samu ingantaccen tsaro. Ina wa mutanen watan Zamfara albishir, Dauda Lawan dama tun kafin zaɓe ni da shi mun zauna, ya ce abin da yake ce tuwa ƙware rashin zaman lafiyar Zamfara.
Shine ike ci masa tuwo a ƙwarya. Kuma alhamdulillah, na san yanzu zai cika alƙawarin. Mutanen Zamfara, insha Allah saura ƙiris za su rabu da wannan masifa, saboda Dauda Lawan ba ya zo ne don ya arziki da kuɗin dukiyar talaka mutanen Zamfara ba. Mutum ne shi dama mai arziki, mutum ne biloniya, shi isa nake tare da shi, kuma ɗan kishin Zamfara ne.
To amma kwamanda,
Wallahi maganar da nake maka, wallahi har yanzu magana yake maka, so ɗaya na haɗu da Dauda Lawan, kuma billahi lazi da haɗuwar mu da komai bai huce minti 3 muka gaisa. Yace ko kai ne komanda? Yace muna godiya. Nace ba ni zaka godiya ba, cancantar ka ta sa ne maka, amma ba don kuɗin ka ba. Komanda baya wa ɗan siyasa wani ziga-zigi don kuɗinsa. Shi yasa idan na kana da inganci zan fito. A Kawu Sumaila nan ai ɗan NPP ne, na zo na ce a zaɓe shi. Kaga wannan ya nuna cewa ni mutum nake yi, mutumin kirki shi nake bi, ba mutumin banza ba.
Amma matakin da ya ɗauka na cewar babu maganar sulhu tsakaninsa da 'yan tada ƙayar bayan nan ko 'yan ta'adda, kana ganin hanyar za ta ɓulle wajen kawo ƙarshen matsalar?
To ai dama abin da tuntuni gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ice, mutumin da isa ba riƙe sanda bai saba riƙe kuɗi ba, yau ya riƙe miliyan kaza kaza, ka zo ka ce za ka yi sulhu da shi, zancen banza ne. Ai a yaƙe su, a kashe su, a ƙarar da su shine mafi nasara. Saboda ba dan wani ba, ai ba za a samu nasara ga irin waɗannan fitanannun mutane. Don haka na goyi da bayan abin da Dauda Lawan ya faɗa, babu sulhu, amma ina tabbatar maka za su ƙare. Sannan a Kebbi ma za su ƙare, ko da yake Katsina ma shi ma na ga ya ɗau mataki, muna yaba masa. Saura mu ga Honorable Umar Bago da mai girma gwamnan Kaduna su ma su ɗau wannan matakin, babu sani babu sabo. Wallahi ina tabbatar maka za mu samu tsaro a North West da yadda Allah Subhanahu wata'ala. Saboda ni na yadda da Honorable Umar Bago, na yadda da kuma Dauda Lawan, bare uwa uba da na yadda Dakta Nasiru gwamnan Kebbi, na yadda da shi, jarumi ne kuma mai tausayi ne, kuma ba zai bani kunya ba. Shi isa nake son sa, kuma har gobe ina tare da shi. Kuma mutanen Kebbi, wannan hirar da na fara yi, zan ci gaba da zaƙulo watan abubuwa na alheri da wannan gwamnan yake a Kebbi. Kuma wallahi ka san abin mamaki, NPDP billahi lazi wani lokaci su suke turo min ayyukan da yake yi a cikin WhatsApp.
To kafin
Kafin na je tukunna, ni da kaina in je in zagaya, in je in ga aikin da aka yi. Kuma za ni nan kusa, na tabbata Abubakar Dutsen Mari, kwamishina na local government, zai gayyace ni in je Kebbi, in je in ga ayyuka.
Kai ka duk ƙananan hukumomin da
Duka ƙananan hukumomi, ba inda ba zan shiga ba.
To kafin zuwan wannan lokaci, kwamanda, yi sallama, lokacin namu ƙararrab ya ƙare.
Alhaji. To na farko ina mutanen Kebbi fatan alheri, kuma ina so in gaya musu kwamanda ya shigo Kebbi, za mu ci gaba da bayyana ayyuka na kirki wanda mai girma gwamnan Kebbi yake yi, kuma mutum wanda ya gaji aikin gwamnoni biyu, yanzu gashi ya ce a ci gaba da yi. Don haka muna wa mutanen Kebbi fatan alheri. Kuma wannan kotun da wannan 'yan hamayya suka je, mutanen Kebbi ku ci gaba da yin addu'a, yanda Allah ya bamu nasara yanzu haka zai bamu nasara baya, domin Allah ina tare da mai gaskiya, Allah ina tare da wanda yake jin tausayin al'umma, Allah ina tare da wanda yake riƙe amana al'umma, uwa inda Dr. Nasiru gwamnan Kebbi yake riƙe amana. Ina mana fatan alheri, kuma insha Allah ina so in tabbatar wa mutanen Kebbi duk Lahadi zan yi hira akan wannan gwamnan naku, gwamnan albarka, mutum mai haƙuri, mai juriya, mai alheri, wannan audugar rimi ce shi ina fashewa kowa samu yake. Don haka mutanen Kebbi yanzu sun samu gwamnan da ba su taɓa samun irinsa ba, kuma suna godiya. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa yawancin kwana masu albarka.
Masu sauraro, yadda ta kaya kenan a cikin wannan tattaunawa da muka shafe tsawon sa'a guda tare da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda, wanda kun ji irin bayanai da ya dangane da irin rawar ganin da wasu daga cikin gwamnonin wannan shiya ta Arewa suka fara takawa a cikin waɗannan watanni 4 da suka yi a karagar mulki. A madadin Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda da muke masa fatan alkhairi da fatan Allah ya da shi gida lafiya, da dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, Abbas Salisu Sauran ɗinki ke mana fatan alkhairi da fatan za a ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, sai Allah ya kai mu wani makon a cikin wani sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.